بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce atwalu ayatin fil Qur'anil Karim. Gaba ɗaya ita ce aya mafi tsawo a cikin Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan wannan, yan uwa musulmi, fassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu ji magana kan. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin nufinsa da kaddarawarsa Ya haɗa mu a wannan gari na Gidan Danga cikin gundumar Hamma Ali, Kware Local Government, Sokoto State, tarayyar Najeriya, domin karɓa gayyata wadda ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmi wayanda ake tafiyar da da'awa tare ya gayyato wannan kwamiti mai albarka, wato kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto, sanadiyar wasu yara guda biyu, ko in ce dattijawa, wanda Allah madaukin sarki ya sa suka ƙara yin aure. Wannan sanadiyar wannan auren aka gayyaci wannan walima. A ƙarƙashin wannan walima malamai suke a saman wannan mimbari suna gabatar da faɗakarwa da tunatarwa ga su angayen da amaren da sauran mutanen da suka halarci wannan majalisi da waɗanda sauti ke kai ma a cikin wannan gari na Gidan Danga da kuma garuruwan da ke makwabtaka da shi, har ma da masu kallon wannan akan yanar gizo. Muna fatar abubuwan da malamai suka karanta, Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi tasiri a zukatanmu. Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. A babu shakka, tun daga malami na farko har wanda ya sauka yanzu sun maida ainihin fifiko wajen magana akan sanadiyar haɗuwarmu a wannan wurin. Kamar yadda malamai ke cewa, likulli makanin maqalun, a dukkan wani wuri akwai irin magana da ya kamata a faɗa a wannan wurin. To babu shakka sun yi maganganu game da abin da ya shafi shi aure kansa, haƙoƙa na zaujiya, su yi magana alhukukul mushtarika, wanda yake sun yi tarayya miji na da mata na da, sun yi magana akan alhukukul muhtassa lizauji, haƙoƙan da yake sun keɓanta ga miji, sun yi magana akan alhukukul muhtassa lizauja, wanda yake haƙoƙan da suka keɓanta ga ita mace. Muna fatar wannan abubuwan da suka yi, Allah ya sa ya isa inda ake son ya isa. Ina ganin ba laifi ba ne idan ni na ɗan kauce wannan kaɗan, ni ɗauko wani maudu'i wanda yake shi ma kansa yana da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci, wanda yake sai in bari abin da doktocin can suka ambata game da abin da ya shafi aure, sai in ce to ma fi kifaya. A alarma.
Na'am.
Wato ni ganin na hangi ga matasa nan maza da mata, ni ga ya kamata mu ɗan yi tsokaci game da neman ilimi, wanda yake ilimin nan wajibi ne ga kowane mutum ya tahi tsaye ya nemi ilimi. Kuma idan ina magana akan ilimi, duk inda nake magana ne akan nemi ilimi, ina magana akan ilmoma guda biyu. Wato shine ilimin addinin musulunci, wanda ta hanyar shi ne muke sanin yadda muke bautar Allah. Sannan da wannan ilimin da yake yana da sunaye daban-daban, amma ni a iya ta fahimta, shi kansa idan mutum ya inganta shi, ya kyautata shi, zai zama ilimin addini. Shi ne ilimin da muke kira ilimin zamani, ko ilimin boko, ko ilimin turawa da abin da ya kama da wannan. Misa ni ce shi ma ni a tawa fahimta zai koma ilimin addini? Idan muka duba duka wannan ilimin mukan wayanda ƙasashen yamma da kuma ƙasashen da ke gani sun ci gaba suke tinkafo da su, idan muka koma matushensu za mu samu asalinsu daga malaman musulunci aka samu su. Ba sai mun je can ƙasashen duniya ba, a nan za mu dawo cikin gida, wanda yake ta wannan za mu tabbatar da cewa ilmukan dama namu ne. Idan muka duba a halin yanzu, Ilimin kiwon lafiya yana daga cikin ilmummukan da ake bugun gaba da su, ake kuri da su. Don haka in ka duba duk da tallafin karatu wanda gwamnatoci ke baiwa ɗaliban ilimi, sai ka ga tallafin da ake baiwa ɗaliban ilimin kiwon lafiya yana da gwaɓi bisa ga sauran wasu. Saboda me? Saboda ana ganin wannan ilimin yana da muhimmanci, yana da matsayi, wanda adda shi abin nuni ne da yatsa ce ga can ai ya karanci kaza. To idan muka duba wannan asalin ilimin, za mu ga shi ma namu ne. Ta ya za mu gane wannan, yan uwa musulmi? Don haka wallahi samari, kar a yi ƙasa a gwiwa, kar mu ɗauka cewa ba mu yawa, cutuwar mu ne aka yi. Ya aka cuce mu? Ilimin namu ne, madadin a bar muna abinmu mu koyar da shi da yaren da mun ka sani, sai aka ɗauke shi daga gare mu, aka ƙwace, aka je can ƙasashen Turai aka sanya masa wata riga wadda mu ba mu sani ba, aka dawo da shi aka ce ga yaran Turawa su koya muna. To kaga wannan sai ka ga mata kwana abunda za ka fara nema ka san harshen tukuna. Bayan ka san harshen, rubutun ma yawan da yake alaran na san hanyar shi ne da za ka ce rubuta ma magani, idan ya yi wasu langwaɗe-langwaɗe da wasu karkace-karkace na rubutun, kai wallahi in ka yi boko ka tun daga firamare har ka kai dokta, in baka bi wannan layi ba ka karanta wannan rubutu. Saboda min shi ma wani tsari ne na daban. To wannan shi ke saya ba mu wahala. Amma kuma daidai lokaci guda da za ka duba rubutun langwaɗe-langwaɗen da karkace-karkacen da ya baka, idan za ka je kemis wajen mai sai da magani, idan ya ɗauko maka kwalin maganin, za ka ga rubutu normal ne wanda kowa da ya karantawa. To missa ba a irin wannan rubutun lokacin da za a rubuta maka? Su suka san dalilinsu. To amma wannan Abdullahi Gwandu, idan muka duba Abdullahi Gwandu, bai taɓa zuwa ƙasashen Turai ba, bai ma taɓa hita wajen Najeriya ba. Amma duk wani ilimi wanda hake ganin ana bugun gaba da shi, wani kimiyya, wani fasaha, wani minana, Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙara masa rahama, ya rubuta littafi akan wannan. Zan ba da misali littafi ɗaya. Akwai wani littafi wanda Abdullahi Gwandu ya rubuta, sunan littafin Masalihul Insan fi ma ya ta'allaku bil Abdani wal Adyan. Littafi ne ƙarami, kana iya zama guda lokacin da wani yake riƙe da waya yana chatting ka, ko ka ɗauki littafin nan yana nan, kada ka karanta littafin nan min gilafi ila gilafi, yana chatting da waya. Littafin Abdullahi Gwandu ya kasa littafin gida biyu. Kashi na farko ya magana akan abin da ya shafi addini, abin da ya shafi ibada, tun daga tsarki, arwalla, sallah da sauransu. Bangare guda ya yi babe ya keɓe shi akan abin da ya shafi kiwon lafiya, tun daga sanin shi kansa ciwo ɗin, ya za a gane mutum me ke damunsa, duk da irin tambayoyin da likita ko mai kemis ko mai asibiti yake maka a lokacin da ka zo gabansa kace baka da lafiya, kana neman baka magani, za ka jira tambayanka, kana jin kaza, an yi kaza, yana kaza, hatta da irin wayannan tambayoyin sai da Abdullahi Gwandu rubuta su cikin wannan littafin. Kai ba nan ba, kai hatta da wanda ya kamata ya buɗe ɗakin sai da magani, don ba haka kaɗai za ka zo ka buɗe ɗakin sai da magani ba. Wanda ya kamata ya buɗe ɗakin sai da magani, a je ɗakinsa, shagonsa, a sai magani, Abdullahi Gwandu ya yi magana wanda ya dace. A nan ya ce bai dace a matsayinka na musulmi ka je kemis ɗin arna ka sai magani, saboda ba a amince masa, yana iya baka maganin da ke ya expire, yana iya baka maganin da yake jabu ne, saboda babu amana. To yanzu tsakaninmu da Allah, idan muka ce babu sayan magunguna a ɗakunan sai da maganin su, ba mu shiga wahala ba? Saboda Allah, idan ka zo ka lissa kemis ɗaya, biyu, uku, ba yadda za ka sai ka samu wa'annan da ba mu ba, za ka sun yi sun gida da cewa wannan wurare. Saboda mi? Saboda mun ɗauka abin ba namu ba ne. Abdullahi Gwandu a cikin wannan littafin sai da ya magana duk da ɗiban jinin da ake ɗiba a sa ga kwalba a auna a ga me ke damun mutum. Abdullahi Gwandu ya yi wannan bayani a cikin wannan littafin Masalihul Insan. A cikin wannan littafin Abdullahi Gwandu ya yi magana hatta da karɓar haihuwa. Yanzu duk da mu wanda Allah ya sa, Allah ya kare ka, ɗan samu 'yan matsala, Mu da mutanen karkara, ba 'yan cikin gari wanda suka waye ba, don su wayanda suka waye ba wai sai da matsala ba, mutum ya sai ɗauki matarsa kai sa asibiti haihu. Amma ire-iren mutanen karkara, idan ka ga mutum ya tattalo matarsa ya je asibiti tana naƙuda, to matsala aka samu. To a irin wannan, Abdullahi Gwandu ya ce duk da ainihin mace in kafira ce, bai kamata ta ga al'aurar mace wadda musulma ba. Yanzu idan muka ce ba da su, ya za a kenan? Ba ma mace ba, namiji ma shi ke zuwa kila ya ga al'aurar matarka, kila shi zai mata ma CS in ta kama sai CS. Saboda me? Saboda mu tsaya muka yi wannan karatun ba. Don haka yan uwa musulmi, ina kira gare mu cewa duk wani ilimi wanda muka ganin ana bugun gaba da shi, mu ɗauka cewa iliminmu ne. Kuma na tabbatar muku, duk wanda ya iya karatu Alƙur'ani, wallahi ba wani ilimi wanda zai gagare shi, sai dai in bai sa kai ba. Don haka ya ku yawa musulmi, a nan kiran da nake yi, mazanmu da matanmu, mu tashi tsaye mu nemi ilimi. Ilimin da muke gani, muhimmancinsa ya fi gaba a ƙirga, saboda duk wani abu wanda hake nema na duniya, to idan ka nemi ilimi, idan ka tsaya ka nemi ilimi, ka yi aiki da ilimin, za ka dukkan sauran abubuwa sun sauƙaƙa gare ka. Ilimin nan da muke gani, ya ku yawa musulmi, yana shi ne adda daraja wadda yake duk wata daraja wadda hake gani a duniya, wallahi darajar ilimi ta fita. Sanadiyar ilimi Allah maɗaukin sarki ya sa mala'ikun ga da yake la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, Allah ya ce su je su gaida Annabi Adam alaihi salam, su yi masa sujuda, babanmu. Saboda me? Saboda ilimi. Kissa ce doguwa, Alaramma na ga baki yana abin nan. A taƙaice, kafin Alaramma kila karanta mana wannan ayoyin, Allah madaukin sarki ya sanar da mala'iku cewa zai sanya halifa a ban ƙasa. Wannan halifan shine wanda zai zama wakilin Allah, shine zai zartar da dokokin Allah a ban ƙasa, kuma mutum na zai yi. Mala'iku ganin Allah kafin wannan ya taɓa wasu halittu wanda ya aza a ban ƙasa, wanda yake daga baya sai barna, aka kore su, aka ainihin jaye su. Don haka mala'iku suna ganin ko yanzu waɗanda za a yi ɗin nan barna suke yi, har suke cewa, Allah, shin ya za ka sanya a cikin ƙasa man yasfiku
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
قالوا أتجعل
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
ونحن Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
A yayin da Allah ya ce mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya halifa a ban ƙasa. Mala'iku suka ce, ah, ya Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha? Allah, zaka sanya wanda zai barna a cikin ƙasa, ya rinka zub da jini, alhali ga mu ne ke tasbihi, muna tsalkake ka, muna gode maka. Allah ya ce, na sa abin da ba ku sani ba. To wannan da Allah ce na sa abin da ba ku sani ba, wato su mala'ikun sun ce lalle Allah ba zai halicci wanda ya fi su girma ba a wajensa, ba zai halicci wanda ya fi su ilimi ba. To sai Allah maɗaukin sarki ya sanar da Annabi Adam alaihi salam duka abubuwan da za a yi amfani da su a rayuwar duniya tun daga farko har ƙarshe, da abun da aka yi amfani da su a can zamanin da, da abun da ake amfani da shi a wannan zamani na yanzu, da abun da ma za a yi amfani da shi a zamanin na gaba. Shi yasa idan ka duba daidai wannan, wa allama Adamu al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sai Allah madaukin sarki bayan halicci Annabi Adamu alaihi salam ya sanar da shi al-asma'a kullaha, bi mana asma'ul musammayati. Da zaka shiga littafan tafsiri, za ka ga suna ce ma hattal qas'atu Wal qusai'atu. Menene qas'a? Akushi. Akushi. Lalla wannan yara an ka ce akushi sai sun tsaya tunani. To ainihin kular tuwo, kular da ake sa tuwo a cikinta, kaga wancan lokaci akushi ne, icce ne ake sassaƙawa, ko a samu wata ƙwarya wadda ta yi ɗan kumbu-kumbu haka mai ɗan kauri-kauri, a yi akushi da ita. To da shi akushin da ake sa tuwo da wannan ɗan ƙaramin wanda ake sa miya, duka sai da Annabi Adamu aka sanar da shi sunayensu. Bayan Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen waɗannan abubuwan, domin da su ne ake rayuwar duniya, da su ne ake tafiyar da al'amuran duniya ɗin, sai ce mala'iku ga sunan, waɗa min sunayensu in kun kasance kun sani. A taƙaice alaran mai yan nace mu bi ayoyin nan, ba mu kai gabar da muke so mu kai. Allah ya ce, suka ce ma Allah, a'a, mu ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya ce mai to Annabi Adam, karanta musu sunayen waɗannan abubuwan. Annabi Adam ya bi su ɗaya bayan ɗaya, duk wani abu wanda ka gani a duniya, da wanda ka ji labarinsa, da wanda ke ma a nan gaba zai zo bayan kai ma ka wuce, sai da Annabi Adam ya faɗi sunan kowane da amfaninsa da yadda ake sarrafa shi. To a daidai wannan lokacin Allah yake ce mala'iku, shin ban gaya muku ba, ni ne nisan gaibin abin da ya faku a sama, kuma na san abin da kuke bayyanawa, na san abin da kuke ɓoyewa. Abin da suke bayyanawa shine cewa da suka ce a tajalu fiya man yufsidu fiya. Abin da kuke ɓoyewa cewa da kuka cewa Allah ba zai halicci wani wanda fi ku ilimi ba. To a daidai wannan lokacin Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku gaba ɗaya, ya ce su wa Annabi Adamu alaihi salam sajada. Sajada ta mi? Ta girmamawa. Saboda mi? Saboda yanzu gashi da ilimi wanda su mala'ikun ba su da wannan ilimin. Gare shi suka yi karatu, shi ya karantar da su wannan ilimin. Kaga wannan yana nuna maka darajar ilimi. Ka duba mala'iki wa, yadda mala'iki yake bai taɓa saba ma Allah ba, kuma har abada ba zai saba ma Allah ba. Amma yanzu wani mutum wanda ake ganin cikin zuriyarsa za a samu masu sabon Allah, za a samu masu kafircewa Allah, za a samu masu kowane irin ta'addanci a cikin zuriyarsa, gashi yanzu an ce su durƙusa su gaida shi saboda ya karantar da su ilimin da ba su da. Da wannan muke cewa ashe shi ilimi ya yi kowane matsayi. Shi yasa ga dukkan lamurra na duniya Allah maɗaukin sarki babu inda ya daidaita wanda ya sani da wanda bai sani ba. Amma sai mu duba rayuwar yanzu, ban sani ba, la'alla malaman ne suka saki kari, la'alla wani abu ne ya shige su, sai ka ga an ɗauki malami ba kowa ba. In ka ji ana neman malami, to ƙasar ta rikice. Sai ce na Allah ya gafarta mana, don Allah ku yi addu'a, don Allah ya zo hudubobin juwa a yi huɗuba, a ja hankalin mutane a yi addu'a. Saboda min? Saboda ƙasa ta rikice. Amma lokacin da ana shan daɗi ba a tuna malami. Idan ma ka zo ka ce ya kamata a shirya wani kwamiti na idan sai a kai kuko mallamai yanzu ai ba lokacin wa'azi na ba. A nan satin nan mun je muna zaune, ana so a shirya wani kwamiti akan wani al'amari wanda aka sa gaba. To nan sai muka ce to a shirya ciki a sa kwamitin wa'azi. Wallahi wani abin da ya buɗe wake ce, to ai ba ku daɗe daga wa'azi ba, yaushe azumi ya wuce? Don haka an ƙare wa'azi. Kuma wanda ya faɗi wannan magana ho yanzu nan gaba kaɗan hitowa ya kai ce to Allah ya taimaka mai da addu'a mukami yake bida. Don haka ya ku yawan musulmi, shi yasa Alƙur'ani wurare da dama Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa fifikon ilimi akan wanda ba ilimi ba. Allah maɗaukin sarki ce yarfa'ullahu allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Na'am. Na'am.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Masu ilimi Allah maɗaukin sarki ya ce ya ku masu imani, a duk lokacin da aka ce muku tafassahu fil majalisi, kun zauna wani ya zo yana son zama babu da aka ce ku dan buɗa ya samu inda ya zauna, Allah ce fafsahu, ku buɗa. Idan ma aka ce ku tashi, fanshuzu, ku tashi.
Idan kuna yin wannan, kaga kenan yana nuna taimakekeniya da ƙamnar juna da yalwanta ma 'yan uwa. Allah ce idan kuka yi wannan, yarfa'illahu allazina amanu minkum, ko sai Allah ya daga darajar waɗanda sun kai imani daga cikin ku. Sai Allah ce mi? Wallazina utul ilma darajat. Daga cikin amanu din wanda Allah zai daga darajar su, ya ce to wallazina utul ilma, waɗanda Allah ya baiwa ilimi suna da darajat, matakai na daraja daban-daban sama ga na sauran masu imani wanda ba su da ilimi din. Don haka Allah madaukin sarki har tambaya yake yi, tambaya ne ko umurni ne? Hal yastawi allazina ya'lamuna wal
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce ka ce musu, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin da wayanda suka sani da wayanda ba su sani ba, shin suna zamowa daidai? Wannan ya sani, wannan bai sani ba, sai a ce kuma duk daidai suke, ba bambanci? Wannan zai yi? Wallahi ba ga harkar addini ba, hatta ga harkar duniya, wanda ya fi ka sani wani al'amarin ba ka zama ɗaya da kai da baka sani ba. Yanzu idan aka ce ka je Hamma Ali, amma baka taba sani inda Hamma Ali take ba, baka taba sanin hanyar da za a bi Hamma Ali, dole sai ka za ka tambaye shi, wai ina ake in za da Hamma Ali, ina aka bi? Kaga wanda zai ce maka hito ta More ka kamo hanya kai kaza, in ka zo kana ganin wata hanya sai kai kaza. Saboda ka ko na asha nuna maka sani yana da amfani. Yanzu tun da sana'a kake son ka yi, ka samu ga kuɗin ka ga jari a hannu, kana son ka yi sana'a, la'alla kila sana'ar sakai kake son ka yi, sai ka ga wa'anda da ilimi kan sakai din, ka zauna da su, yanzu ina son in sakai, ya za ka bata yi? To ballantana addini. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Sannan yan uwa musulmi, bayan wannan mu sani cewa duk ainihin ƙarshen ta dai aljanna muke nema. Aljanna din duk inda Allah ya zuba ya da shigansa zai ce masu mi? Masu tsoron Allah. To wannan tsoron Allah, Allah da kansa ya tabbatar mana cewa masu jin tsoron Allah su ne waɗanda sun ka san Allah ɗin. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ce innama kawai yakhsha Allah min ibadihi ulama, masu jin tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai. Don haka yan uwa musulmi, na ga mai gabatarwa ya zo ya ji Alaramma, ba zan tsawaita ba, amma dai abin da nake so mu sani cewa yan uwa, ilimi shine abin bida, shine taska wadda ba ta karewa. Duk yadda aka kika, duk yadda hake da yan adawa, duk yadda hake da makiya, duk yadda hake da waɗanda ba su kamnarka, idan kan nemi ilimi, wallahi ba yadda za a raba ka da ilimi. Amma duk wani mukami wanda ka sai na duniya, ana iya raba ka da wannan mukamin, kuma a ce maka tsohon kaza. Muna tsohon gwamnoni, muna tsohon ciyamomi, muna tsohon kamsaloli, muna tsohon kwamishinoni, muna tsohon daraktoci, tsohon, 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 kai har tsohon masu kuɗi muna. Ko ba tsohon masu kuɗi? To babu tsohon mallami. Wato abin da ke tsohon mallami ba irin wancan shehin mallami ga gashi ɗan shekara kusan 80 da karatunsa, a'a, wanda yake da malami ne amma yanzu ba malami. Akwai shi gidan danga gaba da malami ana samun shi, ko local gama ana samu, Sokoto sai ana samu. To ashe ko abun gada bai karewa. Kai wallahi ko da lima hake aka ce kai mun an she ma limanci tun da baka yi ba, wallahi dole abu maka karatunka da zan ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi kenan, daraktan ilmi da ilmantarwa a kwalejin ilmi ta Shehu Shagari da ke Sokoto, ya yi mana wa'azi kan ilmi. Allah samu ilmantu. Kun san an ɗauko wa'azi game da aure, to wai an ɗaura aure tsakanin wani da wata amarya ta je gidan miji, ashe mijin ga wani irin takwali na. Ko da ya yi atishawa, yana atishawa ta ce mai yarhamakallah, sai ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Abinda ake cewa kenan, kaga ba haka ake cewa ba, to shi bai san ma me zai ce ba. To ashe kun ga tana bayyana ma ko tsakanin miji da mata game da abin da ya shafi ilimi. Shi na sauka ga karatun da Abdullahi Yunus ya muna aka kawo a mai ilimi ko kuma ma'abuciya addini, saboda ilimi shine gaba. Allah samu ilmantu. Yan uwa, mu yi ilimi wa iyalanmu, wa ɗiyanmu, Mu yi ilimi wa iyalanmu, wa ɗiyanmu. Allah ya sa da Allah ya matar da muna masu ilmi, ya ta da mu tare da masu ilimi. Akwai wani ɗan uwa wanda ya kama magana makulli ya.